Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya, muna yi ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma yau mun zo muku da wani albishir na musamman.
Lissafi ya rikice kenan.
Ina, ai lissafi bai rikice ba, lissafi baya rikice masa na faɗa maka ji barista Gogoro Oluwalimu.
A waye kira ka? Da Allah, da Allah, je ka da Allah.
Ai yau daman ba sai an kira ni ba, saboda ko ba a kira ni ba sai na zo, saboda yau abin da na zo da shi mai mahimmanci ne sosai, don haka ba ruwan kamalan ka bar ni kawai. A yayi dan kwamba, kai kuma naga sai wani murmushi kake kana dariya, me ya faru ne?
Wallahi kuɗi masifa ne.
A daman mana kuɗi ai yayi, ai in kana da kuɗi dar ne kawai yayi dan kwambo.
A kai shi isa tsohon da yake taimar bulayi akan kuɗi.
A to dama an gaya ma kuɗi wasa ne, kai ma ba gashi yanzu ka samu kuɗaɗen ba, kai ma yanzu ka zama alhaji yayi dan kwambo.
Ka ce akwai sauran rashin a hankali a ƙasar.
A gaskiya dai kan baka da kuɗi ma ya aka kare, baltana yanzu ka samu kuɗaɗe. Ai yanzu dole kuwa akwai sauran rashin hankali a ƙasar nan. Yanzu fa in ka ga dama ma gobe goben nan ma in ka ga dama sai ka tafi maka.
Wata rana in raina ya ɓace saboda kawai ya sa hin ka tafila ma ikai.
A lalle kam wannan kai ne yayi dan kwambon kuwa. A ku kuma me kuke ci ne haka naga sai loma kuke yi? Gaskiya wannan garabasan da wannan rabajan da kuke ɗiba daga ganin wannan girkin, to na tabbata da shinkafan RVU Rice Mill dun aka yi shi.
Kwarai kuwa.
Ai sayan nagari mai da kuɗi gida.
A to dama ai na sani, saboda su fa shinkafar su mai kyau ce, fara ce, kyakkyawan shinkafa white, wacce in dai aka mai gida girki da ita, to mai gida fa idan ya fara ci santi fa sai ya so sakeya. Don haka kuma idan kuna so ku ci shinkafa ku ji daɗi ba tauna tsakuwa, shinkafa fara mai kyau, to ku kulla alaƙa da shinkafan RVU Rice Mill Dun, na tabbata za ku ji daɗi.
Da gaske kake yi?
Warrai kuwa da gaske nike yi, kuma ku jarraba ku gani za ku ce na gaya muku, saboda mutane da yawa suna siyan wannan shinkafan.
Daman Taska ya gaya min.
To ai dama dole Taska gaya miki, saboda Taska shi baya wasa da siyan abu mai kyau. Shi ba duk sati sai ya je ya siya ya kawo gidan shi.
Shakka babu.
To ai ba iya Taska kaɗai ba ma, Adam Zango shi ma anan yake siya, saboda shi ma baya wasa da harkan daɗi. Ba dole kai dariya ba mai gida Adam Zango, saboda idan ka siyo shinkafan na fa aka dafa maka ka fara ci, saboda santi fa so saƙiya kake yi. To ai babu wanda ya kai ma Dauda Kahutu Rarara jin daɗin cin shinkafan nan, saboda shi fa idan ya fara ci saboda santi ma har sai ya cire hula ma fa ya aji. To kun dai ga mutumin ku har dariya yake yi, da haka kada ku yadda kuma ku bari a barku a baya a baku labari, ku jarraba wannan shinkafar za ku ji daɗi, saboda shinkafa ce mai kyau mai daɗi kuma wacce babu maguɗi a cikinta.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah masha Allah ma kuwa, saboda wannan shinkafar tamu shinkafa ce mai kyau fiye da yadda kuke tunani.
Ai dole customer za su dinga maraba da abinka, rububi za a dinga yi har sai ya ƙare.
Sosai ma kuwa, amma fa ku sani shinkafan RVU Rice Mill ɗin ko tilera nawa kuke so ba zai kare ba. Da haka kada ku bari a baku labari, ku garzayo ku an tayo saboda kuma ku samu naku.
Haka nake so kowa ya yi da jikinsa.
Shinkafar mu muna sai da 2 kg, muna sai da 5 kg, muna da mai koren buhu, sannan kuma muna da mai jan buhu.
Ai da ka faɗa mun.
Sannan akwai 50 kg, akwai 25 kg, kai ko kg nawa kuke so, ina mai tabbatar muku da cewa idan dai kuka zo to magana ta ƙare. Don haka domin neman ƙarin bayani gurin siyan kayan mu da kuma ƙulla alaƙa da wannan kamfanin namu, to wa'annan su ne nambobin wayan mu.
Wannan ba sai an ɓata lokaci ba.
Kamfanin namu kuma za ku same mu a Biu Local Government, titin Damaturu Road.
Na ji daɗin wannan wasan ƙwarai.
Don haka dai ina ƙara gaya muku da tuna muku, kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari. RVU Rice na kowa ne, sai kun zo mu haɗu da ku a nan kawai.
Sai dai mu tafi tare wallahi.
Kakkai wasa da wannan damar.